Da aka kama, kuma za ku ji cikakken bayani daga gare shi yadda shi Adamu Aliero ya yi magana da mai gidan shi da kuma waɗansu manya-manyan daba a nan Zamfara su zo su kawo wannan hari a Kadisau.
Sunanka?
Sunana Bello Usman. Dai ina zanne ga Alhaji na Shama. Ina zanne ga Alhaji na Shama. Ado Aliero ya kira su.
Ya kira wa da wa?
Da kira da Alhaji na Shama da Alhaji Shingi da su Kaɓe da Adamu. Ya kira su, an ka haɗu da Ɗan Gulbi. An ka haɗu dajin Ɗan Gulbi. An ka yini nan cikin daji zuwa marance, zuwa misalin ƙarfe 5, daga nan an ka tafi. Misalin ƙarfe 6:30 mun ka shiga garin.
Ka shiga ina?
Mun ka shiga Kadisau, eh, lalle.
Kadisau?
To mu dai yankin mu mashin sai ya kai 150. Sai Alhaji Auta ma haka nan, sai su Kaɓe haka nan. Sai wannan Ibrahim.
Kai bindigar harshashi nawa aka baka?
Harsashe 30 aka bani.
Mutum nawa ka kashe?
Biyu na kashe.
A ciki?
Eh.
To.
To me ma ya kai ku Kadisau ɗin?
Ado Aliero ya kira a kan dalilin yaron shi da aka kama.
Abin nake cewa.
Wannan yaron.
Kun je ne dama don ku kashe jama'a koko?
A'a, ba mun je ba ne don mu kashe jama'a. Ya dai kira don a tai a sata.
Ku nawa ne kuka je?
Muna da yawa, mun hi 100.
Akwai garuruwa kafin Kadisau.
Mun hi 100.
Me yasa kuka wuto su kuka zaɓi Kadisau?
An ce wannan a bar su. Shi su manyan sun kace kar a shiga nan. A bar su a wuce can ɗin inda aka son zuwa.
To ka ce ka kashe mutum biyu, me yasa?
Sa ni an kai, manyan mu sun ka samu.
To kuma da ka ce ba kashewa kuka
In za ku tafi za a ba ku wani magani ku sha. Wani ka wanke kanka da jini ka sha ku tafi.
Yanda ba za ka yi tausayi ba.
Maganin na mene ne?
Maganin na rashin imani ne.
Jinin ina kuke samu?
Jinin na mutum ko na me?
Ina ga na mutum ne, manyan suke ba mu.
To yanzu a sata da aka yi, mutum nawa kuɗi aka baka?
Ba a bani ko sisi ba.
To ya kuke yi kuke samun kuɗi?
Sai dai in mun kwantar da hankalin manyan mu zaɓi cikin shanunsu, mu zaɓi guda mu kama mu saida.
Yanzu a Kadisau shanu guda nawa aka sata?
Sai sun hi 100. Sun hi shanu
Kun yi kidnapping? Kun saci wani mutum?
Eh, an ɗauki mutum biyu. A yankin Ado Aliero an ɗauki mutum biyu.
To kayan abinci fa?
Amma Shaguna an ɗauki buhu, wasu sun ɗauki buhu biyu.
Shaguna fa?
Ka ce yankin Ado Aliero yana da wani yanki ne?
Eh, daban shi ba, ai ka san shi ne ya gayya. Abun ai daba daba ne.
Daba daba ke gare ku.
Eh.
Shi nan wurin yankin shi ne?
Eh, shi nan yake cikin dajin ba.
Dajin Faskari duk area shi.
Eh, nan duk area cikin.
To bacin Kadisau da ina da ina kuma kuka kai hari?
To nan dai iyakan mu dai Kadisau dai, nan dai an ka kai hari.
A'a, ka taɓa zuwa wani wuri?
Eh, na taɓa, an taɓa zuwa da ni Wake.
Da ina?
Sannan kuma da abun nan, da Usu an taɓa zuwa da ni.
Ka ce mutum biyu ka kashe a Kadisau. A rayuwarka akwai wasu da ka taɓa kashewa kafin?
A'a, ban taɓa ba.
To wasu wa ke koya muku harbin bindiga ma?
Su Alhaji na Shama suke koya mana.
Wai abin da ke tambayar ka.
Eh.
Nan area kana da dangi?
A'a, ban da dangi. Ko ɗaya ban da.
Kai daga Zamfara kake?
Eh, daga Zamfara nake.
Ka shigo Katsina ka kashe mutane?
Ya yi zama a Zamfara.
Nan dai, a nan Katsinan ɗin dai, a nan aka haife ni.
Wane wuri?
Shi mutumin Turare ne.
A Turare, ni mutumin Turare ne.
To ya aka ka je can?
Dutsen ma.
Ƙanin ubana ya kai ni kiwo can. Bana shekara 2 daga kai ni.
O, daga kai ka kiwo sai ka shiga?
Eh, Kiwo bara aka man yanzu aka ba wancan ɗin ya bani bindiga.
Ko ko aka shigar da kai?
Shekara 1 kenan.
Eh, ya bani bindiga.
To yanzu ka yi nadama abin da kai?
Na yi nadama mana sosai. Kuma in Allah da dama gurina na bar wannan aiki har abada.
Allah ya sa. To ya isa, mun gode.
Okay.